Aya don yi ma ayar adalci gwargwadon iko na bayanin abin da ta ƙunsa ta yadda za mu fa'idantu, kuma wanda duk Allah ya nufa ya je aikin hajjin ya sabke shi kamar yadda Ƙur'ani ya zo da shi, kuma Annabi sallam ya bayanin yadda za a yi ta bakin malumma da muka cirato daga gare su, kuma wasu suka zanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji daga gare shi. Allah ya sa mu dace. Jiya dai mun taho bayanan halaccin yin ihrami, wato harama da hajji, kahin lokutan hajjin su yi. Wanda a cikin cewa idan mutum ya harama da hajji kahin lokaci, to mafi yawan cewa har ba ta yi ba sai lokacin ya yi, wato cewa nan watanni da Allah madaukin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, wanda kan ayan ne muke ciki. Wasu malaman kuma suka ce hajjin yayi in dai ya jira lokacin ya yi aiwatar da aikin, amma kuma da karhanci. Ƙarƙashin wannan kuma muka ce to ya halitta mutum ya ne yin hajji, wato ya niyyar yin harama da hajji kafin ya zo miƙati. Shi ma nan muka ce idan mutum ya ne yin harama hajji kafin ya zo miƙati, kamar waɗanda ke cewa kana iya sa haraminka tun daga gida, kamar wanda ke nan Najeriya misali, sadda za a sauke shi a Jidda ba Madina zai wuce ba, to Jidda kuma ya riga ya ƙetare miƙati. To sai suke ganin cewa tun daga nan in zai hau jirgi ya iya sa haraminsa, ya wankansa, ya komi, har ma suka ce yayi niyyai. Wasu suka ce a'a, zai sa haramin ya wanka ya ɗaura haramin, duk wani abubuwan da aka haramta ma wanda ya harama da hajji to ya shiga ciki daga nan, amma kuma bai hawa kanshi sai ya zo daidai miƙati, daga nan sai ya niyya, shikenan ya shiga ciki. To shi ma malamai suka ce yin haramai kahin ka isa wurin miƙatin makaruhi ne, ko da za ka sa kayan, to kahin ka isa miƙatin ka yi haraman makaruhi ne. To sai nan hukunci ya zo wanda alhazai na yawan tambayan mu da yawa: shin idan mutum yana Madina, ya zai je miƙatin mutanen Madina, ya halitta ya yi wanka ya sa harami a nan gidansa na Madina yadda yana zuwa miƙati, kawai sai ya niyya? Wannan babu ja, ya halitta, amma ya harama daga nan Madina kuma makaruhi ne. In yi hajjin ya yi, amma makaruhi ne don bai isa miƙatin ba. Don haka kana iya wankan ka dace ka yi wanka, ka gyara gashin jikinka in kana buƙata, sannan ka yi duk abin da ya kamata ka sa harami. Sa harami shine mutum ya ɗauki zannuwa guda biyu farare, an gane, farare guda biyu. Na siffanta da zannuwa don ku gane, amma ana iya cewa gyabto da mayafi, amma aka ce gyabto da mayafi ba duka za su gane ba, musamman yara ko matasa ba san gyabto da mayafi ba, amma da an ce zane to za su gane kawai me ake nihi. Don haka a samu kamar zane yake shi gyabto ɗin, sai a ɗaura guda irin yadda mata ke ɗaura zane, sai ka cire wandonka, in akwai pants ma ka cire, sannan ka yaho guda, sai ka cire hatta 'yar ciki in kana da ita, best, sai ka cire ta, yahawa kawai za ka yi. Waɗannan guda biyun su kaɗai ake so su rufe jikinka, an fahimta? To wannan shi ake ce ma harama da umara ko hajji, an gane? Da kawo wannan shigai to alama ce ta cewa yanzu kayi ne yin ɗaya daga cikin ibadojin nan guda biyu, ko hajji ko umara, ko kuma kayi ne yin su gaba ɗaya, hajji da umarar duka, an gane ko? To Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya ba mu ikon duka mu ta yi. To sai aka ce Cewa mutum ya niyya da hajji, wannan wajibi ne, tajibu fardan, tana wajaba gare shi akan tilas, sai mutum ya yi niyya da hajji, sai kuma ya faɗa. Kun ga sauran abubuwa na ibada ba sai ka ce nawaitu kaza da kaza da kaza ba. Kamar ka zo sallah azhar ba sai ka ce nawaitu salatar zuhuri fararan, wani ma zai gaji ya ce fararan ko arba'u raka'ati ma al-imami, duka wahalar da kanka. Ko mutum ya zo ya ce zai ya yi niyyar sallah azhar farilla raka'a huɗu tare da liman, in ma ba liman zai ce la iqtida bil imami, ba liman zan bi ba. Kaga wannan wahala, ina amfani wannan wahala. An gane? Kawai zaka kudurta kayan niyyar yin sallah azhar, shikenan, tare da liman ko kuma kai kadai, shikenan, ba sai ka hidi ba. Ana ganewa? To amma wajen hajji sai ka hidi an ji. Dan Allah ya ce wa timmul hajja wal umrata lillah. Ibada kuma ne lokacin da ka zo harma da haji. Kauli ya salat lamma rakiba rahilatahu, saboda annabi tsaya da aminci Allah da aka ga ya hau abin hawa nan ya sa harami, sai aka ji ya ce labbaika bi hajjatin wa umra ma'an, Allah na karɓa maka da hajji da umra gaba ɗaya. Kenan yanzu zai yi kirani, an gane? Zai yi kirani kenan. Don haka shaida aka ji ya faɗa labbaika bi hajjin wa umratan ma'an, kaga yana iya cewa kana iya cewa labbaika Allahumma hajjan wa umratan, ko nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. An gane? Duk wanda kai da yayi, ko kace ya Allah na karɓa maka da hajji da umara, ko da umara da hajji, duk in kai wannan yayi idan zaka yi kirani kenan. An gane ko? Au, wannan shine. Kun ga wancan hadisin shi ya tabbatar da cewa wato dole ne mutum ya wannan kenan. Fa man shahida manasikal hajj wa huwa la yanwi hajjan wala umra, wanda da ya je inda ake yin ibada ta hajji kuma shi bai ne yin hajji da umara ba, kuma yana baligi, to har yanzu dai yawo yawo kawai, tunda baya da niyya, ba a ce mai wanda ya je hajji ko wanda ya je umara. To su mawaqit ɗin da aka ce, wato wuraren da ake yin harama da hajji ko umara, shi ake ce ma miƙati, jami'in shine mawaqit, domin ba wuri ɗaya ba ne ba, shi yasa a kira su sunan mawaqit. Manya-manyan malamai magabata, Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad bin Hanbal da su Athuri da wasu malamai na Malik, su Yahaya Al-Laisi, dukkansu sun tahi cewa hadisin nan da Annabi tsada minci Allah da aka ruwaito yake cewa wa qatali ahli Madinati Zal Khulaifa, Annabi tsada minci Allah ya sanya miƙati ga mutanen Madina ya ba su Zul Khulaifa, kamar bayanin da muka yi baya. Wala ahli Sham al Juhfa, mutanen Sham kuma ya ba su Juhfa. Wala ahli Najd qarnul manazil, su kuma ahli Najd aka ba su qarn. Wala ahli Yamani Yalamlam, su ko mutanen Yaman aka ba su wani wuri da ake kiran shi Yalamlam. An gane ko? Yace hunna lahunna, wannan mun ba da su a yi ibada a wurarensu na hajji ko umara. Wali man ata alaihinna min ghairi ahlihinna, wanda da ya biyo taurinsu ko ba nan ɓangaren yake ba, in dai ka gewayo, misali ka je wajen mutanen Yaman, to kaga in za su yi harama da hajji sai ka biyo su, duk da kai ɗan Najeriya ne, kai miƙatar ka Juhfa ne, ba wajen su ba ne ba. An gane? To nan wurin Yalamlam nan za ka yi. Shine hadisi annabi ya ce wali man ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja wal umra, wanda duk ya biyo ta nan ko da ba nan yake ba, in dai ya niyya hajji ko umara, to daga nan zai harama shi da hajji. Wa man kana duna zalika fa min haythu ansha. Amma in inda kake Bai kai tsawon miƙati ba, to daga nan gidanku za ka yi harama kawai, ba sai ka hita ka ta miƙati ba. Bari maku misali yadda za ku gane. Ku ɗauka a nan masallacin GRA, nan ne ake yin harama da hajji, nan ne miƙati misali. Shi kuma inda ake isa shi, wato inda za ka tafi ka je a kama wajen unguwarmu ce, wajen General Hospital, to a ɗauka cewa nan ne wurin zamanka, kana kusa da asibiti, ko ma kana kowar tsauri, ko kana rafuka, ko kana na wajen GRA. Kaga ai gidanka bai kawo inda za ka miƙati ba. Sannan mu ɗauka cewa can wajen unguwarmu nan ne masallacin yake. So kaga wanda ke wajen asibiti, shi ba ca za a sai ya taso ya dawo nan masallacin GRA ba, ya yi harama sannan ya koma daga can. Daga na wajen asibitin sai ya harama shi kawai, sai ya wuce harami. An gane karatu yanzu? Awwa. Wanda ke wajen rafuka, shi ma daga nan rafuka da ya sai ya gangara, sai ne wajen unguwarmu, sai ya je ya yi aiki shi. Kaga shi gidan shi bai kawo nisan miƙati ba. An gane ko? An fahimci karatun? Yawwa. To shine nan abin da hadisin yake karantar da mu. Shi yasa alhazai da yawa suna yi mana tambayoyi, kamar alhazan da ke so bayan sun gama yin sun yi hajji ifradi, to sun gama suna so su je su yi umara kuma. To wasu za ka ji sun tambaye ka, shi sai sun tafi fita sun tafi masjidu da Aisha can Hillu wajen Makka kenan, so harama ko ya za su? To daga nan gidan da aka aje ka na Makka ma ba sai ka wahala biyan kuɗi ba. Daga nan gidan da aka aje ka sai ka yi haraman ka, ka tai masallaci. Saboda kai ka zo yanzu daga inda kake zuwa masallaci bai kai tsawon miƙati ba. An gane? To daga nan inda kake kawai sai ka yi haraman ka ka wuce. Don haka ya kamata su fahimci wannan. Daga nan gidan da aka, ba sai ka biya kuɗin mota ba, ka wahala zuwa can masjid da Aisha kawo harama, ba dole ba ne. A haka nan wasu malamai suna ganin cewa makaruhi ne bayan ka riga ka yi wata umara kuma can daga baya baka koma gida baka sake niyyar wata umarar kuma. Wasu na ganin makaruhi ne, ba a yin wannan, sai in ka canza ka dawo garinku, to kuma sai ka sake komawa ka je ka yi wata. Wasu kuma malaman na ganin ka iya yi babu karhanci, ibada ce. Sai suka ce musamman mutunan da shi ya je kuma bai tunanin ma zai dawo saboda tsadar komawa ko makamanci wannan, kuma yana son ya umara, ya ƙara yin wata umarai, sai suka ce wannan ya iya yi. Wallahu ta'ala alam. Malamai dai na zamani yanzu su yi maganganu kan wannan. Akwai wani bawan Allah cikin manyan malaman Saudiya, shi ya rubuta ma littafi ya nuna cewa bai halitta ya hakan ba, ya kawo hujjojin shi. Wasu kuma su ma sun yi nasu bayanan da cewa ya halitta in dai ka gama aikin ka na hajji ka iya yi, musamman ma idan wata shekarar ta shigo, an shiga Muharram. Galibin alhazan Najeriya kuma akan kai cikin Almuharram ba gama kwashe su ba. Allahu ta'ala alam. To wannan su ne ake ce ma wuraren da ake miƙati. Amma akwai wuri guda wanda shi ma ahlul ilm sun tahi akan cewa a ɗauki zahirin hadisin ai kuma amfani da shi, ba su saba ba kan shi. Amma shi miƙatin mutanen Iraki shi ne ake ce ma Zatu Irq, shi kuma nan suke yin shi. Duk da wancan hadisin shi bai zo da shi ba, amma kuma akwai hadisi da ya zo cikin littafin Abi Dawud daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da cewa qatali ahal Iraki Zata Irqin. Annabi tsaya da aminci Allah daga baya ya sanya wa mutanen Iraki su kuma wani wuri da ake ce mashi Zatu Irq, daga nan ne za su yi haramasu da hajji ko umara. A taƙaice dai kun ga kenan harama da hajji wajibi ne, Mutum bai shiga ibada hajji ko ibada umara ba tare da ya harama ba, ƙarƙashin faɗa Allah da ya ce watimul hajja wal umrata lillah. Sannan kuma a yi ta a lokutan da aka aje da kuma watannin da aka halitta kai aikin haji ciki. In ita umara ce kuma duk kowace rana a cikin shekara ka iya yi. An gane ko? Ita umara ba ta da wani wata daban, amma shi hajji shike da watanni. Shi yasa mana ko Allah ya ce alhajju wal umratu ashhurun ma'lumat, sai ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. An gane? Sai ya keɓance hajjin kawai. Kenan idan kai aikin haji ga wasu watannin ba cikin wancan wata na Zulhijja ba, to hajjin ka bai yi ba. An gane karatun? Hajjin ka bai yi ba, dole ka yi shi cikin wannan wata na Zulhijja. Wannan yana ta maimaitawa, za ku ji na hiɗe su kusan kwana 3 ina ta ƙara faɗa saboda shubha yanzu da ke tahowa, wasu waɗanda ba karatu suke yi ba haka kawai, ko ba su fahimci ma Ƙur'anin da suke ba, sai zo su ta jiho mutane cikin rikici cewa duk sanda ka ga dama kana iya zuwa ka yi aikin hajji. Wannan magana ce ɓatacciya kuma ba daidai ba ne ba, domin ko da kai ka ƙudurta ma, su hukumomin ƙasai ba za su bakka ba ka je ka yi aikin hajji duk sanda ka ga dama, kuma baya ma yiwuwa. Yadda Allah ya kira su ashhurun ma'lumat ɗin nan, to dole kuma cikin wannan watannin za ka yi niyyar su, kuma ka yi aikin cikin Zulhijja dole dole. An gane ko? Yawwa. To sannan menene ake ce ma kul kakka aikata idan kai harama da hajji? Akwai abubuwa da ake ce musu mahzuratul ihram, wanda duk in mutum ya harama da zai ce kai kakkai kaza, kai kakkai kaza, ko kuma a'a, ai Allah ma da kansa ya tsawatas in kai niyyar yin aikin hajji banda kaza da kaza da kaza. To su ne za mu ƙara sharhi kansu yanzu. Faɗa Allah da ya ce man farada fihin alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Ai kaga wannan umarni ne ko? Duk manhiyat ne. Kada mutum yayi kowane ɗaya daga cikin wancan abubuwan da aka lissafa guda uku wanda ya magana su nan gaba. Kenan fa man aujabahu ala nafsi bil ihrami fihinna, wanda duk ya wajibta ma kansa zai yi harama da hajji ko umara cikin wa'ancan watanni ko kuma wasu lokutan da aka ajiye a aikin hajji, to wajaba an yabta ida anil jima' wa muqaddimatihi. Dole ne nisanci yin jima'i da duk wani abu da ke sa a yi jima'i. An gane ko? Kallo, taɓa jiki, halaro sha'awa ga jikinka, duka wannan idan kai harama da hajji ba a buƙatar su. Huwal mu'abbar anhu bir rafasi, shine abin da Allah ya ce fala rafasa, bi ma'ana fala jima'a, da duk wani muqaddimatul jima' sunan shi ar-rafasu. Wa an anwa'il ma'asi wal mukhalifat, duk wani abu kuma na saba ma Allah da abin da aka ce kada mai hajji yayi, to shi ma wannan duk ya zama wajibi ka bari ƙarƙashin wannan aya. Misal saydil bar, kamar farauta ta hili, farauta ta fili wanda kake gani ta sarari, kamar ka kamo barewa ko ka harbo kurciya ko ka harbo wani abu daban, duk wannan babu. Watib, kaka sa turare, ka riga kai harama da haji ba magana sa turare, amma kahin ka ce labbaik Allahumma hajjan ko nawaitul hajja wa haramta bihi lillahi ta'ala, ko kahin ka ce labbaik Allahumma umratan ko nawaitul umrata wa haramtu biha lillahi ta'ala, to kahin ka yi wannan ka iya shahu turarenka, ka iya dace kai honka, amma in ka riga ka furta to lokacin ya haramta gare ka. Wazina, ba ka yin kwalliya, ka yi niyyar aikin haji ba za ka samu babban riga ba ka sanya, ka samu agogo mai tsada. Agogo kana iya sawa amma rangwame, amma ka samu ƙube da babban riga ko jallabiyar ka mai tsada ko su takalma cover shoes masu tsada ka sanya, duk babu. Ba a sa hula kwata-kwata.
Ba a yin naɗi ko kai buzu ne, sai dai ka haƙuri. An gane? Haka za a yi. Kuma ko da kai sarkin gargajiya ne, a san shi sarkin gargajiya da wuya ka gan shi kan shi haka nan. To ko kai sarkin gargajiya ne, ko daren nan da suke sawa in ana cikin gida, to duk dai baka sawa, sai ka hito da kanka waje, yadda talaka da bai aje ko ɗari ba zai hito da kanshi waje, kai ma haka za ka yi. Yadda talaka bai sa riga ba, kai ma ba yadda ka sa ba saboda kana babba. Lokacin duk kun zama iri ɗaya. Allahu akbar. Aka yanayin yake. Shekara 1997, shekarar da aka yi wuta. To a shekarar Sarkin Katsina mariganyi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, shi ya mana amirul hajji. To bayan an yi wuta a Mina, an dawo kowa ya samu kanshi. Muka zo mu gaishe shi a cikin hemarsa, sai ya kalle ni da kansa, sai ya dariya, sai ya ce, "Yammawa." Na ce, "Allah baka nasara." Ya ce, "Mun zo muna ɗawafi." Sai ya gwada mana wadawa guda biyu, ya ce duk in Turkawan nan da wasu ga ingije ne, lokacin Turkawa na team baka keta su, in suka zo suka kawo tura sai su riƙa bangaje su, suna ce masu, "Hattara, sun koyi, hattara, hattara." Ya ce da suka ba da su waɗanda muke tare da su suka ba na haushi, sai ya ce, "Kai, hattarawa, ku ƙyale su su ture ni in ture su. Ibada muka zo yi." Kuma mashin duk maganar da muke shi suna jin Hausa. Suka ce, a ce tun da me za ku tawara da kanku? Ya ce, ku kuka sani kowa ne nan duk ɗaya muke nan, kowa nan duk ɗaya ne. Don haka ku je kuma ku yi ta ɗawafi kuna roƙon Allah addu'a ku, ku bani ni ma in yi tawo fakat. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To duk muka yi dariya aka taho. Wato da zaran ka sa waɗannan kayan na harami, to kusan duk kun koma iri ɗaya. Babu ganin wani, duk kun zama iri ɗaya. Wani ma baka gane shi sai an ce ma wane ne. Duk da dai yanzu 'yan siyasa yawanci in za su tafi, za ka ga sun yayi tawaga kamar mutum 20 sun tafi da su. Ko ta ina sai a sa shi ogan tsakiya, wasu na gaba, wasu na baya, wasu na nan kare shi a gudu dama, ana tahiya, ba za su bari a matso kusa da shi ba. To nan ne za ka gane wannan oga ne. Amma dai duk ba daidai ba ne, ku bari a tura ya tura kawai, yahi. An gane, shi yahi. Kuma ba sai an yi wannan yayan ba, duk an tai da su don su ba da kariya kawai. Ba ta amfani kariya, ko sun kare ka nan, in aka je cikin kabari ba mai kare ka. Gara su bakka kai ibada, ka nuna kai ba komai ba ne ba, ka kaskantar da kai ga Allah, ka tuba, Allah ya ga kai ba komai ba ne ba, sai ya darata ka. Amma yanzu aka ga cewa ko yanzu da aka ci zaɓe akwai manya sun je sun yi, za a ƙara ta nuno su. Kai, akwai wani abu ma da ke ban mamaki ga mutane. Sai ga mutum honorable ne ko distinguished ne ko His Excellency ne ko wani abu, idan ya sa harami sai a ɗauki hoto, sai a yi posting a turo Najeriya, ga oga na yanzu ya sa harami. Idan ya shiga cikin masallaci sai a ƙara ɗauka, sai a turo, gane ya shigo cikin harami zai fara ɗawafi. Sai ka ga mutane na ta comment. Idan ya fara duk addu'ar da yake da inda ya ɗaga hannu, duk ana ɗauka ana turowa. Yanzu haka ake ko? To ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Qul atu'allimuna Allaha bidinikum. Sai kun gwada ma Allah addini kuke mashi, ko ku ne mai ibada. Ba daidai ba ne.
Idan shi ɗan social media ma zai ce kai da Allah a ce ka ɗauka, aje ka zare mai ido ka ce kai ɗauka. Mu da ke neman Allah ya karɓa wannan ya zami, mu da ke tawazu'u muka zo muna ƙasƙantar da kai ga Allah. Yau mutane da su san kai da ka su sani, ka Allah sa masu sani, me za su ƙara ma an je wajen Allah? Ba abin da za su ƙara ma. Wannan kwamen da za su yi, wani ƙila ma ya wata magana mara daɗi, wani da an nuno ka aka ce ga oganan ya je, ko ga wani rabu aka je ya ce kuɗinmu ne, duk kuɗinmu ne, ku kwashi kuɗinmu ku ta zuwa umara, ko ba haka ba? To mi kyawanin gaya mai bai ma hidi alheri ba. So ashe kun ga gara ka a yi haka nan, mutum sai ka ga shi ba ma wani honorable ba ne, ba wani distinguished ba ne, ba wani his excellency ba ne, haka kawai zikau da yayi harama da hajji sai ga ya selfie, sai ya ce to jama'a ga muna yanzu mun shiga harami muna neman addu'a ku. To kai da zaka ce kai musu wai muna neman addu'a ku, wai so kake ka nuna ga kunan cikin harami. Haba jama'a, ibada ake. Idan wani ya ɗauke ka baka san yayi ba, wannan shi ya sani. An gane? Ya ɗauke ka baka san yayi ba, amma kai ta ɗauka kana cewa ga munan daidai wuri kaza, ga munan mun zo daidai Hajar al-Aswad, jama'a ku kalli ga munan muna nan daidai Hajar al-Aswad. Kaga cikin Facebook ana ta yi mana, musamman yawanci 'yan siyasa, don haka ake yawanci, sai 'yan kaɗan su ne za su je su dawo ba wanda zai musu wani, amma da yawan su je kaga duk inda suka je ana ɗauka. Akwai wani ma da aka ce wani ko sallah bai yi, amma kuma da ya ce umara tarya, don baka sallah wallahi ko ka je umara da ya ci. In baka sallah kullum, baka azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, to ko ka je umara yawan banza kawo, ba amsarta, don baka da foundation. Akwai waɗanda za ka ga 'yan siyasa ne, wasu 'yan tsoho su kana su salle, wasu dama can ba su salle, sun ci zaɓe ne kawai. Wanda ire-iren waɗannan ma ba dalilin ma a tsaye da su, ba su cancanta ba. Duk kuɗin mutum, musamman mu nan arewa, in an ce ma bai tsare ibada bai kamata a sa shi ba. Amma sai ka ga an san mutum ba ruwan shi da ibada, baya sallah, ba a ganin shi cikin sallah cikin jama'a, amma saboda politician ne, ya iya kutsugo, ya iya kilbibi, ya iya kutun gwila, ya iya shiga can da in, ya iya yi masu sharri, sai a zo sai a tsaye da shi takara. Wannan kawai kashi zai ja ko an je lahira, ba abin. Kuma ko da ka yi wani abu da mutane suka yi ba mana yaban banza ne, kashi za ka sha lahira in dai baka ibada. Dan ba ruwan Allah da kai kaza kaza, ko kai aikin banza kai, sai da foundation. Foundation kuma shine ka tsara sallah. Don haka muna kira ga kowa, duk wani honorable da duk wani distinguished da duk wani his excellency, a tsaya a tsara ibada yadda ya kamata, sai Allah ya taimake ka ga shugabancin da kake. Amma idan ba a yin sallah cikin lokaci, ba a kuma ba a tsara sallah ma ba amma damu da ita ba, to kuma kaka sa ran nasara, ko kai ba maganar nasara ciki. To Allah ya sa a gyara iyakarta kenan. To kun ga an hana mai wanda ya harama da hajji ya aikata dukkan wani abu da yake da alamomi na saba ma Allah, dole mahzurat, da sanya tuha manya, da sanya dukkan wani abu da bai dace ba, don hana. Haka nan wa an kulli ma yu'addi ila tanazu wat tabagut wal ikhtilaf, duk abin da zai kawo jayayya, ai ta rikici. Sai ga mutane cikin harami ana cewa haba ku bashi, yau ba dai mun zaɓe shi ba zo wannan rashin kunya, ai cire shi zami, ai muna koma, ai bai ma ci, ai tun daga firamare za mu tandala shi ƙasa. Sai ka ji mutane wai su kamar su ke ba da kujerai. Sun manta da cewa qulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha'u. Ina zaka da wannan ai? Ba Allah ke ba wanda ya ga dama ba?
So dan wani ya zo ya ce a ku bar shi, muna nan, lokaci zai zo sai mun kada shi, ƙarya kake. Kai ka san za ka yi lokacin? Kai waye kai tukun da aka yi ma wahayi cewa za ka wuce sati, balle haka kai 2027? Ba gama man an ba aka bi haza. To kada mutum ya ɗauka cewa shi tabbas zai kai lokacin har ya ƙara ma, har shi ma zai tsaye da wasu. Ko kuma ka ji mutum na bugun baki ga yawa cikin harami da komi, yana cewa ku bar su, duk wani wanda bai mu biyayya ba sai mun kakkaɓe shi tas. Ko kuma kila kai shugaba ne na jam'iyya ko wani abu, sai ga mutum na cika baki yana cewa ai ba su, ai su ne mu jam'iyya karan tsaye, kuma wallahi muna komawa za mu yi kace-kace da su. Kai da ka hau ruwa ka gitto, baka sani ba koma cikin ruwan ya za a yi, ƙetarewa za ka yi koko. Kai da kake halin tahiya, ka koma gida ko ba kowa, duk baka sani ba, amma haka ne ma wasu mugun ƙudiri. Ina ruwanka da su? Ka bari sai an ka ranar, in kana iya wani abu sai ka yi. Kuma duk yawanci duk in ka ji ana hayaniya, ba a sallame su ba ne. Da an dawo duk wannan maganganun za ka ji suna yi da shi wannan honorable ɗin ko distinguished ɗin ya zagaya ya sako su kuɗi masu ƙwari-ƙwari, suka ji alert. Sai daga wallahi da ya excellency ko kuma da distinguished, wallahi da ba mu shi da kai, amma abu ya wuce, ya wuce, mu tari gaba. Wani ma ba iya ga ko hakan ma wani ba iya ce mai dama yin cogunguman na bai saki ba ne, musamman Najeriya. Najeriya to an ka gane kuma baki ba a ba da ba a sallama ba ne, ko ana yi don Allah ne ko don Allah suke yi? Magana ce ta kuɗi. In ka yi sallama shikenan, mutane sun koma kamar sun fa waɗancan da Allah ya ambata minal munafiqina, fa in utu min haradu wa in lam yutu min ha idahum yaskadu. In an ba su sai ce kowa ya daidai, in ba ba su ba su ta cine ma duk aikin da kai. A shiga social media cine ma albarka, a shiga ina ne a samu yara a sponsor wani ma ya shiga cikin rediyo, cikin shirye-shiryen da ake na gidan rediyo, ya ta cine albarka. Amma da an yi saki kuma da san fasin sai ya aiko shi a ce to wane da na aiba taron nan na yi kuskure, jama'a a yahe mani. Sai daga baya na bincika na ga ɗumbin ayyukan da yi, na gaban mutanen garin nan adalci ba, in zo in yi wannan magana, to kuskuren daga wuri na yake. Ƙarya kake, kuɗi ne aka baka yanzu ka wanke wancan, iyakar take. Kuma ko ka kowa sata kuɗi, in dai za ka sallame su, to kuma za su ce ka yi daidai. Wannan sai an je lahira shi sai Allah ya rarrabe, sai ya ji ya tabbatar ka yi daidan ko baka yi ba. Wannan duk sai ya isa can. Don haka yaban mutane da suke a rediyo ko cikin social media da turi da suke ta yi su tura gwaiwa ta hau ƙaya, a riƙa cewa ai ko zamanin su sai na Umar ba su yi ƙoƙarin da kai ba, kai ka ji taɓargaza. Wai bayan Allah da riga ma ba su sawa sai sun bincika, wai ka zo ka haɗa su da irin shugabanni na yanzu, kai ka san baka yi adalci ba, kai ka san baka yi adalci ba. Duk wani shugaba da zaka gani kaf na Najeriya, tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, ba wanda bai ba da kuɗi ba aka zaɓai. Kowane ne, ko akwai? Su sai na Umar wa suka ba kuɗi? Su sai na Abubakar wa suka ba kuɗi? Kuma wace murɗiya suka yi? Lokaci yayi, ina fara taɓo manya sai ku ce lokaci yayi, bari mu tsaya. Amma dai bari ida. Eh. Don haka su waɗancan su ya suka yi, nawa suka kashe? An gane? Don haka ba ka haɗa kanka da su. Duk wanda ka ji kai shugaba, tun daga kansula har zuwa shugaban ƙasa, da ka ji an zo ana ce ma Ana kamanta ka da wa'ancan bayan Allah sahabbai, wanda duk yayi wannan kirawo shi, ka zannar da shi, kai mai faɗa na ƙarshe, kuma ka ƙara ba shi ko ɗari, dan mayaudari ne, ƙarya yake. Kai ka san baka kai can ba, kuma ba yadda za a yi a haɗa ka da wa'ancan, baka kai ba, baka kai ba, yaudara ce, baka kai ba. Kai dai ƙoƙari ka kamanta, dama ce aka yi fata shabbahu in lam takunu mislahum, ku yi kamar su ko ba ku kai su ba. Inna tashabbuha bil rijali falahu, kama da mazajen ƙwarai riba ake samu. Amma ho mu sani su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Aliyu, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ba su ɗaukar kuɗin ƙasarsu su kai wata ƙasa, ba su kwashe kuɗaɗen ƙasarsu da ya kamata su yi mutanensu aiki su mai da su nasu su kaɗai, duk ba su yin wannan. Don haka ya kamata a yi koyi da su, a zama irinsu, don mu ma ƙasanmu ta ci gaba, zamaninmu ya ci gaba, kamar yadda wancan zamanin ya samu albarka mu ma mu samu. An gane ko? So mu daure da Allah a riƙa kamantawa, a yi kamar su. Wallahi ɗazun nan muke tantaunawa da wasu bayan Allah jami'an tsaro akan wani bawan Allah da Allah ya rasuwa, shi ma jami'in tsaro ne. Duk kuɗin da kake tunanin an samu ya samu. A Lagos yake, duk abin da zai hita sai ya sa hannu ya hita. Ya tara kuɗi, ya tara na fita hankali. Misali ne zan ba da kusan an zo karatu saboda wasu tsorata su gyara, shi yasa nake ba da misalin. An je hawan sallah an dawo, bisa hanyar ya haɗari, ga kuɗi ya tara na ƙarshe. Ɗaya daga cikinsu yake cewa abokin shi ne, ya ce yaran shi kawai masu yi mai hidimomi tsakanin nan, masu kula da gidajen shi dai da dawakai da menene da aka saya, dawakai na halbin iska. Kusan su kuɗi aka same su aka rasa yadda za a yi da su, komai sai a samu. Ba na aka yi wani minista ba a ƙasar nan, kusa-kusa da wurin nan, da ya sau dawakai wanda kullum cikin biskit suke, cikin AC suke, kuma aka kawo su Najeriya, biskit ake ci da su, da zuma da madara. Doki mala ka miƙa mai ciyawa in yana ci ci mai ci ya bari, amma ga jama'a na neman masara. Allah ya kyauta. Da ka hiddo shi ya sha iska, dokin ya wahala, sai ya mirgine. Kowane ɗaya miliyoyin kuɗi suka yi ta mirginewa ga banza. Ta kuɗi ne an iba, an iba, an rasa yadda za a yi da su, kuma ba tsari, ba shiri mai kyau. Ai da kamata ya yi a yi wani abu da zai amfani jama'a, amma da yake mu 'yan third world ne, 'yan duniya ta uku, mu san abin da ya cancance mu ba. In mutum ya iba ya iba na kuma ya zo tunda dai ba nashi ba ne, ya sani kuɗin ba nashi ba ne, sai ka zo kai wani abu da zai riƙa amfanin jama'a cikin kuɗinsu ne, ai nasu ne, ko kun ki kun so nasu ne. To shi ma wancan haka ya zo ya haɗari ya mutu, dukiyar ma aka rasa yadda za a yi. Har yanzu an kasa raba gado, Malam Musa, har yanzu an kasa raba gado. Ga kuɗin an tara, an tara sun yawa, an rasa yadda za a yi da su. Kuma yanzu an mutu an tayi cikin turmin alawayya yadda ake sa kowa, haka aka ɗauko waɗanda ba su taɓa shiga makaranta ba, kamar yadda na ce, su suka gina mai kabari, aka raye shi da tukane, tukanen da yanzu an ma ba abinci da su, tukanen ƙasa, kowa ne maku abinci da su, an bari ko abinci ba a dawa da su yanzu. Aka cikinsu aka raye shi aka yaɓe, bai tai da ko ɗari ba, da suna na ya bari nan. Abin da makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kusuri Allah gafarta mana.
Marasa lafiya da na gida da na asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkanmu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli da kullum Allah ka yi mana. Allah ka samu cika da kyau da imani in namu ajin ya zo. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana kusakuranmu. Allah ka yafe mana kusakuranmu, ka ba mu ikon yin daidai ko ba mu son yin daidai, ka kare mu daga yin ba daidai ba ko muna so mu yi ba daidai ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.